Bismillahirrahmanirrahim. A harabar gidan suka iske Alhaji Babba zaune, alamar isowar su daman yake jira. Kafin ma Sadiq ya fito ya buɗe maje, shi har ya buɗe da kansa ya fita. Fuskar sa ɗauke da murmushi ya ƙarasa ga kakan nasa da tun shigowar motar gidan ya ijiye jaridar da ke hannunsa. Cike da zolaya Alhaji Babba ya ce, "Kai angon nan fa kamun wayo gaskiya, ni ma a zo a nemo min yar bana bakwai, auren nan zan yi ko kaurin wuya na ƙara da jarfata." Sosai jiya ya kyalkyale da dariya ya zauna a kujerar robar da ke gefen Alhaji Babba. Yana faɗin, "Duk gasar ka dai ba za ka samu can ɗaɗɗiya kamar tawa ba, Alhaji, domin tawa fa ta musamman ce. Ni dai bana son cika baki. Kar nan da wata 2 in ga ka fara manzariya a gida, ehe." Ai ba ma zan yi ba. Sai dai kai ka rinka mana saboda zuwa cin tuwo. Dariya suka sanya a taro. Ije ya rusuna ya gaida shi cikin girmamawa. Kafin su miƙe cike da farin ciki, Sadiq da shi ma tuni ya fito a motar ya rusuna ya gaida Alhaji Babba. Cike da kulawa ya amsa masa tare da sanya masa albarka. Jawad ya buɗe makakansa mota da kansa, sai da ya shiga ya maida ya rufe, sannan ya zagaya inda Sadiq shi ma ya buɗe masa. Kasancewar can fitowar su ya ba mu Sadiq address ɗin inda suka nufa, sai kai kaka da jika suka ci gaba da hirarsu yayin da Sadiq ya ci aikin tuƙi abinsa. Tun a farkon shigowa layin Sadiq ya yi tambayar gidan Malam ɗan Inna. Kasancewar sanannen gida ne kuma an ga mota mai kyau, dandanan suka samu rakiya har ƙofar gidan. Gida ne irin na daɗin nan, don daga ƙofar gidan zaka iya kallon babban zaure da ke takacin murfi ja wanda ba haka ta saka shi komawa mai roɗi-roɗin baki. Sadiq ne kawai ya fita cikin almajiran da ke zazzaune bisa dakalin gidan, wasu na karatu, wasu na rubutu a alluna, wasu ma hirarsa suke yi. Ya karasa, duk idanu suka zara masa. Ya ɗaga musu hannu alamar sannu, sannan ya ce, "Ƙannena, don Allah ko Malam ɗan Inna na nan?" Babban gardin da ke karatu da sauri-sauri tamkar zai haɗiye harshen sai dakata yana kallon Sadiq ɗin. "Malam baya nan, amma ba nisa yayi ba." Sadiq da ke sauraron sa ya ce, "To masha Allah, dama baki ne muke tare da su, gasu a mota, idan babu damuwa ko za a aika wani ya kira mana shine." Gardin bai ce koyin ba, ya gyara zaman Allah sai ya sako daga dakalin zauren gidan ya shiga. Babu jimawa sai gashi ya dawo. "Ku shigo," ya faɗa kawai yana kallon Sadiq. Sadiq bai ce koyin ba, ya juya ga motar a saitin je yi nokin gilas ɗin. Jawad da gaba ɗaya hankalin sana'a tattaunawa da Alhaji Babba ya juya tare da sauke gilashin motar. "Oga, yaronsa ya ce baya nan, amma bai nisa ba, ya ce ku shiga ciki, ina ga zai je ya kira shi ne." Wai Jawad ya faɗa a taƙaice yana mai da kallonsa ga Alhaji Babba da ke sauraron su. Kusan a tare suka fito, a take dukkan almajiran da ke wajen suka zuba musu idanu, sannan kawai suke musu, babu batun gaisuwa. Su dai suka shige cikin zauren da ke katon gaske, sai dai ko ina mulmula yake da siminti, sai alluna masu yawan gaske da ke jingine da kowace kusurwa ta bangon zauren. Zama suka yi a tabarmar da aka shimfiɗa su. Duk dai dama bai biyo su ba sai gaddin nan kawai. Sai da ya ga sun zauna sannan ya shige wata ƙofa alamar cikin gidan ne. Babu jimawa sai gashi ɗauke da kofin silba babba ya ajiye a gaban, sannan ya gaishe su. "Bara na je na kira shi, yana nan ƙasar layi, suna da wata marar lafiya." Alhaji Babba ne kawai ya amsa masa, shi dai ko kallon gardin nan ma bai yi ba. Yana cike da nazari. Kusan mintuna 30 da fitar gardin nan sai gashi ya dawo tare da dattijo. Da ka gansa ka san akwai wahalar rayuwa ta tare da shi, don tsufan nasa ya fi shekarun yawa a zahiri. Tun shigowarsa Alhaji Babba ya shaida shi tsaf, nan kamanninsa na ƙuruciya duk suna a tare da shi. Ya ɗan murmusa yana sake girmama buwayar Ubangiji. Sanne da zuwa. Shi dai malam ɗin inda ke ta zuba musu ya zauna saman buzunsa da ke fuskantar su Jawa, shi ma dai kallon sani yake ma Alhaji Babba. Sai dai ya rasa ina ya san fuskar ne. Hannu ya fara ba ma Alhaji Babba suka fara gaisa, sannan ya mika mata shi ma suka gaisa. Cikin tsantsan tsaini ya ce, "Sai dai kuma ban gane bakin na ba, duk da ina masa kallon sani, sai dai na rasa ina." Murmushi Alhaji Babba yana gyara zaman sai ya ce, "To ba zan masa maka ba, sai dai na san kila kamannin kake gani kawai. Da farko dai suna na Nuhu, wannan jikana ne sunansa Jawad. Mun zo neman wani bawan Allah ne mai suna Adamu." Malam ɗan Inna ya kafa Alhaji Babba da kallo, don yanzu kan ya gano ta inda yake ma Alhaji Babba kallon sani. To amma abin tambaya, shi wane ne? Haɗiye wannan tambayar da ya yi a ransa a fili ya ce, "To Adamu dai biyu ke gare mu, ɗaya muna kiransa Ado, yanzu haka yana can balaguro kudu da mu. Shi ɗin babban ɗana ne, yana da iyalinsa duk suna nan cikin gida tare da mu. Sai kuma ɗan ƴar uwata, shi ma sunansa Adamu, amma ina kiransa Adamu Makaho. Shi kam dai Allah ya masa rasuwa shekara kusan ta 8 kenan. Matarsa ma ta rasu kafin shi." Su je suna jira su ji ya ce yana Da ya sai suka ji ya shiru. Alhaji Babba da ya haɗiye mamakin sai ya gyara zama yana faɗin, "Masha Allah, mu mun zo neman Adamu makahon ne. Ashe ma Allah ya masa rasuwa." Tabbas ya rasu dalilin mota da ta bige sa. Kwallar da ta cika idanun Alhaji Babba ya sa bakin rigarsa ya share yana ɗan murmushi. Allah ya gafarta masa shi da matar tasa. Amin ya rabu da Alhaji dan inda suka faɗa a tare. Mahaifiyarsa fa ko ita tana raye? Sannan shi bai bar zuri'a ba ne? Alhaji Babba ya faɗa cikin ƙarfin hali. Alhaji dan Inna ya jinjina kansa, mahaifiyarsa ta jima da rasuwa. Dan dalilin jinya ne ma ya maido ta gida, saboda shekaru da dama ba a san inda take ba ita da ɗan nata. Sai kai rana tsaka muka ganta tare da shi, a dalilin jinya ya matsa suka dawo gida. Dan shi makanta ta same sa ta ido ɗaya tun ƙuruciya dalilin ƙyanda. To ganin inda suke babu mataimaki sai Allah ya matsa mata har ta faɗa masa tushen ta suka dawo. Kowa ƙin yarda ta raɓe sai a cikin dangi, sai ni ne na bata masauki a gidana na kuma riƙe shi Adamun tamkar sauran 'ya'yana. Har ne masa aure. Bayan aurensa da shekara kusan 4 Allah ya ma ya yi sa'a rasuwa. Shi Adamun da a nan cikin gidan nawa suke zaune shi da matar tasa mai suna Asiya. Ita ma tana da nakasar kafa don gurguwa ce, daga baya kuma sai suka tashi. Kafin Alhaji Babba ya magana jiya yi saurin faɗan me dalilin tashin nashi. Sannan kuma ba su da yara ne? Na ji baka amsa wannan tambayar ba. Malam ɗan Inna ya ja fasal yana sake gyara zamansa a karo na babu adadi. Mu dai a sanin mu Adamu bai da wasu 'ya'ya. Amma kuma al'amarin su dalilin wata 'ya ƙwallin ƙwal ya zo ma mutane da ruɗani, musamman lokacin da ta yi girma kamanninta da nashi suka fita. Tun aurensa da Asiya bata taɓa ko ɓatan wata ba a gidan nan. Dan ni da kaina nan ne ya sha ba su taimako akan hakan ko za a dace, amma har bayan rasuwar yayi Sa'ada kusan shekara 3 babu wani bayani da matarsa. Hakan ne ya saka muka fara masa kwaɗayin ko zai ƙara aure, amma ya murje idon sai ya ce bai san wannan zancen ba, shi yana son matarsa. Mun ta lallaɓa shi akan in ma kuɗin auren yake ji kar ya damu, za mu haɗa mai masa, tunda dai maganar ciyarwa daga iyali na ake ba su abincin dare da rana, na safe kawai yake samuwa da yake yana yin sana'arsa ta gyaran tsummo kara. San bai saurari kowa ba, dama ya ga an takura masa da zancen, sai kawai rana tsaka ya zo mana da maganar zai tashi. Ya samu ɗakin haya a wata unguwa dalilin abokinsa. Mun sha mamaki sosai da al'ajabi don ba mu yi zaton gatan da muke masa har ya kai abin zafin da zai yi tunanin yin nesa da mu ba. Hakan ba ƙaramin saka mu ɓacin rai yayi ba sosai. Musamman ma ni da nake ganin na taimake su shi ga mahaifiyarsa a lokacin da kowa ya guje su. Cikin fushi na ce ya je abinsa, amma kar ya sake tunawa da ni matsayin ƙanin mahaifiyarsa tunda ya zaɓi mace sama da mu. Su ma sauran dangi duk suka yi masa wannan furucin, bai ko nuna ya ji ko ɗar bai tattara matarsa da 'yan komatsansa suka bar mu zuwa can nesa da mu sosai. Tunda suka tafi ba mu sake jin ɗuriyarsu ba sai bayan shekara 2 suka zo mana dan matar tasa da ciki ƙarami. Da farko kowa ya ki sauraron sa, amma ni sai na saurare ta ganin abin farin cikin da matarsa ke tare da shi. Shi ma ya nemi gafarar mu, duk da wasu a cikin ba su ce da shi sun yafe din ba. Matarsa ta ci gaba da rainon ciki, lokaci lokaci sukan zo gaishe mu, haka ma yaran mu sukan dan je musu. Idan kuma sabga ta tashi matarsa na zuwa har cikin ta shiga wata 8. Rana tsaka ya zo ya sanar mana wai tana asibiti babu lafiya. Likitoci sun ce dan cikin ta ya samu matsala, cire shi za su yi dan rabin jikinsa a ruɓe yake, ma'ana dai ba ma shi da rai kenan. Suna buƙatar kuɗaɗen da za a yi mata tiyatar, shi kuma na wajensa ba su kai ba, amma dan Allah mu ranta mishi a hankali zai biya mu idan komai ya daidai. To mu dai bai samu ko sisi ba daga gare mu dan ba mu da shi saboda kuɗin suna da yawa gaskiya. Haka ya tafi, mu kuma a nan muka yi shiri domin zuwa mu duba matar tasa, sai dai kuma mun manta ba mu tambaye su asibitin ba. Hakura muka yi muka zauna zaman jiransa ko zai sayo sai ya kai mu. To a dai ranar bai dawo ba sai washe gari mu muka je can gidan da yake hayar muka tambaya, daga can aka yi mana rakiya asibitin. Tun kuma kafin mu je an sanar mana ai an mata aikin an cire ɗan babu rai, amma abin mamaki sai muka iske ta da jaririyar yarinya a hannu. Babu wanda ɗumbin mamaki bai kama ba a cikin mu, har muka kasa haƙuri muka yi magana. Tunda ita an ma ce ɗa namiji aka cire mata kuma bai zo da rai ba, amma sai cewa suka yi ai jaririyar da ke wajenta ita ce 'yar tasu. Yaran 'yan biyu ne, ɗaya ne babu rai ɗaya da rai. Sam ba mu yarda da su ba. Hakan ya sa muka yi fushi muka bar musu asibitin.
Mun ta sauraron mu ga Adamu ya biyo bayan mu yi mana cikakken bayani akan gaskiyar al'amari, sai muka ji shiru. A haka har shekaru suka shuɗe, yarinya ta fara girma. Kowa dai ya san tabbas 'yar nan ba diyar Adamu ba ce. Akwai abin da suka ɓoye dangane da samuwar ta, amma kuma a zahiri ga wasu abu na kamanninsa na bayyana ga yarinyar. Sannan idan ka nutsu da kallon yarinyar, lalle zaka ga wasu abubuwan na Asiya tattare da ita, duk da san bata yi wa asalin fuskar ta Fulani ba. Don Asiya fara ce ta kuma kyakkyawar gaske, wahalhalun rayuwa ne kawai suka ɓoye kaso mafi yawa daga kyawunta. Wannan abu shine ya kawo mana rudani mai ban mamaki wanda har a yanzu da kuke a gabana ba mu fita daga cikinsa ba. Kuma har Adamu ya rasu, shi da matarsa ba su taɓa faɗa mana komai da ya shafi yarinyar ba. Alhaji Babba da ke ta sauke tagwayen ajiyar zuciya na tausayin gudan jininsa da son zuciya ya saka mahaifiyarsa nisantar su, ya share kwallarsa. Muryarsa a raunane ya ce, tabbas ba kai da ke ba mu labarin nan ba, hatta da ni nan ka sake dulmiya na a rudani. Ta za a yi kuna zargin ba 'yarsa ba ce, amma kuma take kamanni da su ta wasu abubuwan? Ko ni da na kalli hotonsa da yarinyar, na ga tabbataccen jini na haƙiƙa tattare da junansu. Na tabbatar ko da kotu aka je, wannan yarinyar za a iya tabbatar da tasu ce, babu wani haufi a cikin hakan. Tabbas haka ne baba, sai dai mai warware ainihin gaskiyar lamari sai Allah, sai kuma su da suka kasance da yarinyar. Gashi kuma a yanzu duk ba sa a raye. Jawad da bai ce kala ba sai ma latsa waya da yake yi ba tare da ya dago ba ya ce, yanzu kun san inda yarinyar take ko? Yanda ya magana babu wasa ne ya saka Alhaji Babba da Malam ɗin ɗan Inna kallonsa, duk da ya san kallon nasa suke, bai ɗago ba, bai kuma gyara fuskarsa da ke ɗaure ba. Malam ɗan Inna da duk ya dabirce ce, i to saurayi, yarinyar dai tana gidan da aka yi zauna. Dago idanu ya yi kalle sa, kenan babu wanda ya ɗauke ta a cikin ku bayan rasuwar mahaifinta, saboda kuna cewa ita ba jinin ku bace, bayan kuma Ubangiji ya ba komai a bayyana tunda ya fidda kamannin iyayenta a jikinta. Saurayi, ba haka ba ne ba. To yaya ne? Kasa cewa komai Malam ɗan Inna yi, sai zufa da ta jike ta cikin babbar riga. Shi dama tun shigowarsa bai hangi sauƙi ga yaron nan ba sam. Ajiye wayar da gwada yayi fuskarsa sosai. Malam, da farko dai yanzu bara na fito maka a mutum. Wannan da kake gani dai shine mahaifin Adamu Makahwa, mijin yar uwarka Sa'a, wanda ta gudar masa da ɗa bisa son zuciyarta. Ina fatan ka gane. Sallallami Malam ɗan Inna ya kwaso daga samaniya ya dire bisa ƙasa yana zara idanu, jikinsa na ɓari. Wai dan Allah da gaske kana nufin Mati ne? Dama kana raye, Adamu ya ta neman ka ruwa a jalla, amma ko labarin ka bai taɓa samu ba daga wani dangi da duk muka sani a baya mun saka shi ya bi, amma duk sirrinsu bai samu ko guda ba a cikin. Haka ne Hamza, ka san idan Ubangiji na son saukar da wata aya ga bayi, sai ya datsa al'amarinsu ya ɓoye su a rasa bakin zaren a dalilin ƙaddara. Mu duka ƙaddara ce ta ɓoye mu duk da muna a cikin gari ɗaya. Ni ma na sha bibiyar ahalinku dalilin son ganin ɗana ya dawo gare ni. Sai dai hakan bata kasance ba, har gashi ƙasa ta rufe idanuwansa. Hakan jarabawa ce, don tabbas tun daga zazzafar soyayyar da na masa har zuwa zaman aurenmu da guduwarta da yaro na, duk jarabawa ce a gare mu da wata hikima ta Ubangiji. Na so a ce na sake ganin sa, na so a ce na kwatanta sauke haƙƙinsa da ke kaina a matsayin mahaifi a gare sa. Na so a ce shi ma ya tashi cikin ƴan uwansa da a yanzu su ne suka zame wa rayuwa ta haske. Allah ne ya min komai da kai ni matsayin da nake a yanzu, amma ta dalilin su ne. Na yarda abin da kake so bai zama lalle ya kasance ma rayuwarka alkhairi ba, wanda kake ganin ya kutse ma rayuwarka sai kaga shine alkhairin. Na so sa a so mai tsanani, har na so bijiri ma iyayena a kanta, sai dai ita din ashe ba ita ce abin da nake ma hasashen ba. Wadda iyayena suka aura ban ina bakin ciki da takaici na kuntata rayuwarta a zaman mu, sai ta zama ashe ita ce abin da ban yi zaton ba, dan gashin zan albarkacin zuri'arta nake ci. Ita ba ta raye. Wannan aya ce ga masu zuciya irin tawa. Dan adam shi dai abin da ake so ya nema zaɓin Allah akan dukkan al'amarinsa, ba wai son zuciyarsa ba. Sosai Malam ɗan Inna ke ta faman jinjina kansa, Jawad dai yana sauraron sa, amma ba za ka taɓa fahimtar yanayinsa ba sam. Sai da Alhaji Babba ya gama share sharen hawayensa sannan Jawad ya ɗago ya sake kallon Malam ɗin Inna na biyu. Kuma za mu je da kai gidan da suka zauna don ka nuna mana yarinyar, mu za mu ɗauke ta mu riƙe, ba sai mun san gaskiyar yadda suka same ta ba. Sosai rudani ya bayyana ga Malam ɗan Inna, ya shiga matsar hawaye yana ba da haƙuri da musu bayani akan su ma bai san inda Bilkisu take zaune ba. Amma kwanaki ta ɗan zazzo gaishe, sai dai maganar gaskiya ko ta zo ɗin ba su wani sake mata fuska, dan shi sau ɗaya ma ya taɓa ganin ta kusan shekara 3 kenan, ya kuma ja mata gargaɗi akan kar ta sake zuwar masa gida tunda ba su da alaka da ita, dan sai da ya tsitsine.
Mata ya ji wane ne ya nuna mata gidan kafin ya mata korar rashin arziki. To amma ya ji kwanaki iyalinsa suna gulma wai tana zuwa wajen Ramatu. Kuma ma har ta yi aure kwanan nan ita Ramatun ta je. Kafe sa kawai da kallo Jawad ya ransa a matuƙar ɓaci. Ganin hakan ne ya saka Alhaji Babba riƙe hannunsa yana murza alamar lallashi. Hannunsa ya zame ya tashi ya fice daga zauren. Alhaji Babba ya murmushi yana girgiza kansa. Sannan ya maido kan lansa ga Malam ɗan Inna da shi ma ya bi Jawad ɗin da kallo. Haka yake, yana da matuƙar zuciya, sai dai yana da kirki sosai. Shine jikana na farko da ƙanwar Adamu mai suna Bilkisu ta wajen Amina kenan ta haifa. Dan tsohon shugaban ƙasa da Allah ya marasuwa, Alhaji Abdulaziz Yusuf Tafida. Idanu sosai Malam ɗan Inna ya zaro cikin ɗan rawar baki ya ce, dama yarinyar wajen ka ce matar marigayi Alhaji Yusuf Tafida? Haka ne. Ga ma yaronsa da ya bari na. Allah mai yin yanda ya so, Allah mai hikima. Lallai zaɓin Allah shine zaɓi. Ba wai son zuciya ba. Wane ne zai iya mantawa da tsohon shugaban ƙasa Abdulaziz Yusuf Tafida a ƙasar nan? Ai sai dai azzalumi. Adalin shugaba da har yanzu ba a ƙara samun makamancinsa ba ma. Murmushi Alhaji Babba ya dinga yi jin ba a manta da ɗan matarsa ba. Surukinsa kuma uba ga babban jikansa. A take ya warware ma Malam ɗan Inna gaskiyar al'amari dangane da Bilkisu har ma aurenta da jikansa Jagwal, wanda a dalilin haka ne kuma ya saka su ma bincike har suka gano su ta dalilin kamannin Bilkisu da Adamu da ya gani da kuma ‘yarsa da ta rasu Rahama, wanda yake ganin Bilkisu ta ɗauko kamannin Rahama ne saboda ƙarfin jini. To gashi su kuma sun mance ba su yarda Adamun ta haifi Bilkisu ba. To shi ina za su kama su fahimci gaskiyar wannan rudani? Al'ajabi ya sake kama Malam ɗan Inna har ta kai su ga sharar hawaye. Ya ta ban haƙuri da neman afuwa ga Alhaji Babba tun daga laifin da ‘yar uwarsa ta zama sila har wanda su ma suka tafka. Sar suka fito har wajen mota yana ba ma Jagwad da ya kicin kicin da fuska haƙuri, shi ma hannu kawai ya ɗaga masa da jinjina kansa don ransa a ɓace yake. Baya so ko sau ɗaya fushinsa ya kai su ga aikata abin da bai dace ba ga dattijon da zai yi sa'a da mahaifinsa, gashi ko ba komai akwai alaka. Sun raba akan zai faɗa ma sauran 'yan uwansa komai, su zo kuma har gida su ƙara ba da haƙuri. Lallashin Jawad Alhaji Babba ya ta yi cikin hikima tun yana ɓaɓɓata fuska na shugaba har ya sake yana masa murmushi. Gida suka maida Alhaji Babba ba tare da sun shiga ba, Sadiq ya raba suka sake barin anguwar. Daga nan inda ya ijiye ɓalewar suka nufa kuma tun shigar ji ɗakin da ɓalewar yake jikinsu ya fara ɓari. Ya ijiye abincin da yake ci gefe yana zazzara idanu. Da hannu Jawad ya masa nuni da abincin alamar ya ɗauka ya ci gaba da ci. Babu musu ɓalewar ya ɗauka take away ɗin yana cusa kamar yana cin maɗaci, saɓanin yadda abincin ya fara masa daɗi da farko. Ɗauki kai Jagwad ya yi daga gare sa sai da Ɓaleru ya cinye abincin tas ya ijiye ba tare da ya ci kifin ciki ba. Shi kuma wannan wa ka barwa? Jagwad ya faɗa yana tsatsare su da idanu murya a kansa shi ɗauka Ɓaleru da sauri ya hauce. Allah dai ya taimake sa kaya bata makale masa ba, ya gama lafiya. Hannu ya je ya wanko ya dawo ya makure jikin bango, hancin cikin suna kaɗawa. Tsoro don har yanzu bai bar jin ciwon jikin dukan da ya sha ba ranar. Jawad ya ijiye wayar sai yana kallon Ɓaleru da kyau. Ka shirya faɗa min gaskiya ko sai mun sake kallon wasan ranar? Wallahi duk abin da kake buƙata in har na san shi zan faɗa maka, oga. Tunani mai kyau, Jai ya faɗa yana ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. A gidan wa kake aiki? Mr. Gabriel. Wa ya saka ka ɗauki Gimba a mota? Inda inda Ɓaleru ya nema fara ce ya duka masa tsawa, wallahi ko sau ɗaya ka min ƙarya sai na karya ka a wajen nan. Ɗaura ka. Sanin ji zai iya aikata ya sa Ɓaleru haɗiyar yawo muƙut. Ni dai kawai wata safiya ne aka kira ni da kwatanta mini shi. Ban ma yi zaton shi ba ne sai da na je zan ɗauke sa. Waye ya kira ka? Mr. Gabriel ɗin. Ina haka shi? Wallahi a can titin ƙarshen gari ya tare ni ya amshe sa. Kenan dama ka saba musu irin wannan aikin ko ma shi kake musu, oga? Wallahi amsa kai nake buƙata, duk abin da ya so a sabanin ta kai kuka da kanka. Kan sai ɗaga da sauri yana karkarwa. Shi da waye suke saka ka, kuma wane ne ya kai ka aiki gidansa? Baleru ya share hawayen da suka jika masa idanu. A unguwar da gidan drama ɗin nan yake gini, wata ran ya zo wajen shine ya gani sai kawai ya ce zo ga aiki na baka. A'a, ni ne da kaina an je na tambaye sa saboda a lokacin aikin nake nema. To da yake ina ɗebo yashi daga can wani rafin da ke ƙasan unguwar ina kawo ma masu gini na saya. Lokacin ana aikin ginin sa kuma ni ne mai ɗebo masu yashin, sai na je na tambayar injiniya ɗin ko ya san wani direba. Direban sa ya ijiye aiki saboda tsufa. To shine fa na ce zan yi da yake na iya mota. Da farko yayi kamar ba zai ɗauke ni ba, sai kuma ya bani ki.
Ya ce na gwada ya gani. A take na amsa, na shiga motar sana ɗan zagaya wajen. A lokacin ma bai amsa zai ɗauke ni ba, ya tafi. Sai bayan kwanaki 2 har ma na fidda rai sannan ya zo ya ce ya ɗauke ni. Daga nan sai ya mai da kai ki da nafa ko har ta kai kuɗi ya rufe idon ka aka haɗa baki da kai aka kashe abokin kaɗan garin ku. Wallahi oga, ba da ni aka haɗa baki aka kashe sa ba, hasali ma ni ma mutuwarsa kawai na ji. Wallahi tun da Gimba ya rasu ban sake samun kwanciyar hankali ba. Oga, ina tsaka mai wuya. Ai ba ma ka shiga ba tukunna in dai tsaka mai wuya ce. Ya aka yi ka tuka Alhaji Kokina ranar kuma? Alhaji Kokina kuma wallahi ni ban ma san shi ba. Bile na zaune da 'yan matan makwabta da suka shigo mata don a gaisa a san juna ya shigo. Sannu da zuwa ta yi masa, su ma suka shiga gaishe su suna bin sa da kallo tamkar wasu mayu. Kallo ɗaya musu ya amsa su ɗaya ya shigewarsa. Miƙewa na yi, don haka su ma duk suka miƙe, sallama suka yi man suka tafi. Na yi musu godiya ni ma, sannan na je kicin na ɗauki kunun ayar da na yi na nufi ɗakin nasa. A bakin gado na iske ta zaune ya dafa kai, ko da na yi sallama bai ɗago ba, dai amsa mani. Na ja ƙaramin tabul ɗin na ijiye. Su wane ne waɗannan? Ya faɗa ba tare da ya ɗago ba. Ni ma ban san su ba. Ba su fi mintuna 30 da shigowa ba sun ce min nan gidan makwabtan nan namu suke. Amsar kofin da na miƙa masa yayi, ya ɗan lumshe idanu sannan ya saka a bakinsa ya shanye gaba ɗaya, alamar yana jin ƙishi sosai. Kofin ya ijiye yana miƙewa. Ki dai a hankali, ya faɗa yana cire maɓallar rigarsa. Insha Allah zan kiyaye, na faɗa ina miƙewa. Hannunsa ya miƙo min yana min nuni da rigar. Duk da dai ina jin nauyinsa haka na kama an taimaka masa muka cire, don na lura shi fa komai ya fi son a yi masa. Na juya zan ajiye rigar, na ji kai an kwashe ni an yi sama da ni. Ina mamakin da ya ƙware da iya ɗaukar mutum babu ko ɗar. Shi ko nauyi na baya ji maganin ya nufi hanyar bayi ne saurin cewa ban da yin wanka ba fa. Allah ke kika san wannan. Ya shiga toilet ɗin yana faɗa. Ni dai ban barki na ga ta kaina, ina ji ina gani dole aka yi wankan nan. Ni gaba ɗaya ma ya fara busar min ido da salansa. Haka muka yi wankan muka fito. Bayan mun kimtsa muka fita domin cin abinci. Yau kwanakin mu 6 kenan da tarewa. Zuwa yanzu ban san yadda zan lissafo muku abubuwan da boss ya koya min ba, gaba ɗaya ya fi tsarar da ni. Duk da dai bana fito zaƙewa taron akwai sauran lokaci, kunyar sako ina jin ta tamkar babu gobe. Dan duk abin da zai saka ni masa ina yi ina rufe idanu. Mu'amalar gado ce fa na kasa sabawa. Dan duk sai da zai zo min babu bashi sai na yi kuka, har fargaba nake ya nuna bukatarsa. Duk da hutun amarcin da aka bamu, hakan bai hana bas aiki tukuru ba a gida. Ni kaina bai bar na huta ba. Matan su Jabir sun zo sun yanar min, haka ma su Safa an kawo su. Amina ma ta zo ta yi ran da matan su Jabir suka zo. Da yamma sai ga su Nazifa ma. Maganar da muka tattauna ta saka ni fahimtar sun shirya zuwan ne dama. Na yi farin ciki sosai ganin maganar ƙungiya ta kan kama komai an kammala na shirye-shirye. A satin nan za a fara fidda komai ta kafafen yada labarai da yanar gizo kamar yadda aka tsara. Don so muke mu fito da zafin mu, ga bikin Nazifa na ta matsowa ita don ƙarshen wannan watan ne mai kamawa. Bayan tafiyar su na gaji lubus, dan su masu Aliyan anan suka kusan yinar mana tare da bas sauƙi ma basu bar gidan ba sai da suka taya ni na gama komai tsaf, gidan ya dawo normal. Sanin ko na yi wanka idan ya dawo sai na sake dole tare da shi, don kullum tare muke wankan dare. Sai kawai na ƙi na dafa masa shayi na gyara fruit. Falonsa na kai komai sannan na shiga haɗa ruwan wanka. Ina cikin koya shi sai kawai ji ne an rungume ni ta baya. Murmushi kawai na yi na juyo muna kallon juna. Murmushin shi ma ya man da kai hannu a to mai sarare. Bari mu dakata nan, zai shirin mu na gaba domin jin yadda za ta kasance.